Eh?
Bariki nake yi.
Wace iri?
Ta'ammali da mazan da ba su da aure.
Ina mu'amala da maza kenan.
Eh.
Idan suka zo wurinki, menene suke yi tare da ke?
Amfani suke da ni.
Me suke baki?
Kuɗi.
Nawa?
Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sanadiyar talla ya sa na fara biye-biyen maza. A kullum nakan yi lalata da maza huɗu ko kuma biyar su bani ₦2,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka tsaya ka saurari yadda wata ƙaramar yarinya ta jefa rayuwarta a cikin wani mawuyacin hali, domin a yanzu haka a sanadiyar talla ta koma wannan halin inda take lalata da maza biyar a kullum su ba ta ₦2,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka za mu saka muku cikakken bayanin daga bakin wannan yarinya ku ji yadda ta bayyana hakan, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana wasu abubuwa wanda ya zama cewa idan ka tsaya ka saurara za ka iya zubar da hawaye ko kuma ka tausaya mata. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon nata, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata iyaye ku ringa kula da 'ya'yanku idan kun ɗora musu talla, domin kuwa wannan halin suke shiga. Kamar yadda a yanzu haka wannan halin da wannan yarinya ta shiga ya yi matuƙar tashin min da hankali, duba da irin yadda ta jefa rayuwarta a cikin bala'i. Ta bayyana cewa da farko ƙawarta ce ta fara janta, da kuma ta ji daɗin sabgar sai ta ringa zuwa ma da kanta har zuwa Sabon Gari, inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka saurara daga bakin yarinyar ka ji yadda ta bayyana inda ta jefa rayuwarta a cikin wannan halin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Iskanci.
Kamar yaya?
Bariki.
Eh?
Bariki nake yi.
Wace iri?
Ta'ammali da mazan da ba su da aure.
Ina mu'amala da maza kenan.
Eh.
Idan suka zo wurinki, menene suke yi tare da ke?
Amfani suke da ni.
Me suke baki?
Kuɗi.
Nawa?
Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000.
Da farko ki gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Hafsat Alhassan.
Hafsat Alhassan. Ki yar asalin ina ce?
Ni asalin Lagos ce, amma ina gurin ƙanin mahaifina Kwana Huɗu.
Tsaya da kike kalli kyamara please. Ki yar asalin ina ce?
Haifaffiyar Lagos ce ni, amma ina gurin ƙanin mahaifina a cikin Kwana Huɗu.
Nan jihar Kano. Ga ki a shiyar ko in ce unguwar Sabon Gari.
Yawa.
Menene abin da kike aiwatarwa? Wace sana'a kike yi a gurin?
Iskanci.
Kamar yaya?
Bariki.
Eh?
Bariki nake yi.
Wace iri?
Ta'ammali da mazan da ba su da aure.
Ina mu'amala da maza kenan.
Eh.
Idan suka zo wurinki, menene suke yi tare da ke?
Amfani suke da ni.
Me suke baki?
Kuɗi.
Nawa?
Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000.
Tun namijin da zai tarayya da ke daga bakin 2,000 zuwa 3, 4 ne, su ne abin da ake bayarwa. Wani ƙalubale kike fuskanta a cikin wannan rayuwa? Kike fahimci kika fuskanta a cikin rayuwa?
Rayuwa ce wacce ba na jin daɗin ta, sai dai Allah ya shirya mu.
Menene dalilin da yasa kika shigo cikin wannan rayuwa?
Ƙaddara.
Da kuma menene?
Sa kai.
Menene asalin wanda ya kawo ki? Wace ce akwai wadda ta jawo ki cikin rayuwar ko makamancin haka?
Sila ƙawaci.
To wace hanya ko wace dabara ta yi amfani wurin janyo ki cikin wannan rayuwa?
Sila talla. Da ni da ita muna kawo abinci.
A ina?
'Yan Kaba.
Aha, sai me?
Sai kuma Allah ya zan shigo cikin ta Sabon Gari.
Na faɗo da ni da ita, amma ita ta yi aure.
Wani dabaru ta amfani da su wurin ganin cewa ta shigo da ke?
Kawai janyo ni ta yi.
Eh?
Janyo ni ta yi muka taho tare Sabon Gari.
Ta ja ko igiya ko da wacce dabara ta ita ce miki lokacin?
In zo in raka ta.
Eh, sai me ya faru?
Shikenan.
Da kika raka ta, sai me ya faru a lokacin?
Sai na san daɗin Sabon Gari ma nake shigowa. Amma silar ta na sani.
Mafi karanci namiji nawa ke amfani da ke a rana?
Gaskiya ba su da adadi.
A hasashen ki za su kai nawa?
Za su kai kimanin wajen biyar ko uku ko huɗu. Za ki shigo ne.
Macen da bata shigo a cikin wannan rayuwa ba, shawara za ki bata?
Ina fatan Ina fatan Allah ya shirya ta kar ta so ta shigo cikin wannan rayuwar.
Tabbas a yanzu haka wannan yarinyar ta yi matuƙar jefa rayuwarta a cikin mawuyacin hali. Duba a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan cewa laifin iyaye ne da ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Sai dai su ringa ɗora musu talla, ba su san me suke zuwa su yi a tallan ba. Kamar yadda a yanzu haka rayuwa ta lalace. Haka zalika yaron ka ko yana da tarbiyya, idan ya haɗu da wani abokin na banza da wuri zai ɓata shi, idan har ba Allah ne ya kiyaye shi ba. Hakan ne sa a yanzu haka duk wani mutum wanda ya san 'yarsa tana talla ya ringa kula da tarbiyyarta. Duk da dai idan ka ga ana tallan ba a son rai ake yi ba, rashin yadda za a yi ne ya sa ake tallan. Musamman ma ta talla ga 'ya mace bai dace ba, ƙara da ɗa namiji shi ne ya fi dacewa. Shi ma ba a ce ka bar shi ya je ya ci gaba da tangarɗa a kan titi ba, ka ringa kula da rayuwarsa. Inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan abubuwan da ke faruwa a talla da kuma halin da yara suke shiga a sanadiyyar talla. Wasu daga nan rayuwarsu take lalacewa a ringa amfani da su, wa iyazu billah. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke Allah wadai ga iyayen da suke ɗora wa yaransu talla, duba da irin halin da suke shiga idan sun fara tallan. Muna fatan Allah ya kiyaye kuma Allah ya sawwaƙe. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan wannan abubuwan da yake faruwa, domin kuwa ka san ba ƙaramin abu ba ne ba wannan lamarin, domin kuwa babban abu ne, inda a yanzu haka ya kamata duk wani uba ya kula da 'yarsa idan ya san tana talla. A yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna tsoma albarkacin bakinsu akan wannan bidiyon da suka kalla, domin kuwa duk wanda ya kalli bidiyon na san cewa hankalinsa sai ya yi matuƙar tashi, kuma sai ya san cewa 'ya mace a bar a kula ce, domin kuwa idan ba haka ba a karon banza za ta je ta kai kanta ga halaka. Muna fatan Allah ya kiyaye su, kuma mu ma Allah ya kiyaye mu. Amin summa amin. Mu dai mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.